To fa yau ga mu a jajiberi, ga mu a jajiberin zaɓe. Gobe za a gabatar da zaɓe a faɗin Najeriya gaba ɗaya na gwamnoni. Mu a nan Kano muna cewa gobe za a yi zaɓen Abba Gida Gida. Dan mu a Kano ba ma cewa wai gobe za a yi zaɓen gwamnoni, a'a. Gobe kawai zaɓen Abba za a yi. Duk wanda ɗan Kano kawai in ka haɗu da shi ka iya cewa gobe zaɓen Abba. Saboda kawai Kano ta Abba ce. Akwai abin da 'yan Kwankwasiyya suka yi wanda a tarihin siyasa ban taɓa ganin wani guri ma da aka yi wannan ba a faɗin duniya gabaki ɗaya. Kuma ni abin yau kawai na wayi gari na ganye katsam. Ban ma ban da labarin za a yi wannan abun. Kuma wannan abu ne abin ban sha'awa. Duk wani cece-kuce da ake a daidai lokacin da wasu suka je suka hana idonsu bacci tun jiya, suka kwana suna shirya makirci. Amma 'yan Kwankwasiyya yau sai a gansu sun wayi gari a kowace local government a jihar Kano, kowace mazaɓa an fita ana ɗaga hannu ana roƙon Allah ya bada nasara kuma ya kaɗe fitina. Kaga dama wannan shine mitin na tattaunawa na mutanen kirki, mutane masu daraja, mutanen arziki. Su kuwa dama munafukai, fitinannu, 'yan tsiya-tsiya. Su dama in suka je ɗakin mitin, suka keɓance kansu a ɗaki, maimakon a ɗaga hannu a yi addu'a, sai dai a ringa ya za a yi mu kashewa ne, ya za a yi mu koruwa ne. Haka dama Ƙur'ani ya nuna mana, wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu. Su in sun je mitin, ya za a yi mu kore daga Maka, ya za a yi mu a'a, hi wannan ita ce sunna. Ni in naga abokan tattauna, abokan hamayyata, mutane 'yan tsiya-tsiya marasa daraja, idan na gansu sun keɓance suna mitin, bana jin tsoro, dan na san ba addu'a suke ba, makirci suke kullawa. To Allah kuma ya ce wallahu khairul makirin, Allah shine mafi iya ƙullo makirci. Kun fahimta ko? Shi makirci ƙullo shi aibu ne, amma kai da aka ƙullowa kamar yadda shi kamala ce. Shi yasa Allah ya siffanta kansa da makirci a gurin mayarwa, wajen mayar da martani. Yace wa yamkuruna, suna ƙullo makirci, wa yamkurullah, ma'ana ai Allah yana mayan musu da martanin makircinsu. To kuma wallahu khairul makirin, to ko in an kwatanta irin nasu makircin da wanda Allah yake mayan musu, wallahu khairul makirin ya fi ƙwarewa, Allah ya fi iyawa. Kun gane lissafin kenan. Don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bamu nasara, kuma dukkan wata fitina Allah ya kauda ita. Allah maɗaukakin sarki ya bamu nasara.